إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan zuwa hutun rabin lokaci, kafin mu tafi hutun rabin lokaci jama'a, mun san muna cikin hadisi na huɗu a cikin wannan littafi Arba'un Hadis na al-Imam Nawawi. Mun ji matanin hadisi, mun ji kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayanin waɗannan matakai guda uku da ɗaya ke zama na maniyi da gudan jini da kuma gudan tsoka a cikin mahaifa. Sannan mun ji kuma yadda za a turo mala'ika ya hura masa rai, sai kuma a umarci mala'ika ya rubuta masa abubuwa guda huɗu. A wannan gaba muka tsaya, kuma nan za mu tashi. Manzon Allah ya ce sai a umarce shi da kalmomi guda huɗu: bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Sai a umarce wannan mala'ika da kalmomi guda huɗu, a ce ya rubuta arzikinsa. Arziki a nan shine abin da ɗan adam zai amfana da shi, kuma abin da ɗan adam ke amfana da shi na arziki nau'i biyu ne. Akwai nau'i na farko, shine arzikin da addini ke tsayuwa da shi, ilimi, imani, waɗannan duk suna daga cikin arziki, manya-manyan arziki. Allah ya maka arziki na addini ka zama musulmi, babban arziki kenan. Sannan Allah ya maka arzikin ilimi ka san addinin. Sannan Allah ya maka arziki na imani, ya zan kana da imani, ga musulunci, ga ilimi, ga imani, ga aiki. Wannan shine babban arziki. Nau'i na biyu shine kaga wannan arzikin na biyu shine abin da ya shafi addini. Akwai kuma arzikin da ya shafi gangar jiki, shine cin abinci, kamar abinci, abin sha, wurin zama, abin hawa, mace ta aure ko miji ga mata da sauransu. Duk waɗannan arziki ne. To waɗannan duka nau'o'an arzikin nan, da wancan ɓangaren da wannan ɓangaren, duka Allah ya tsara wa mutum tun a wannan lokacin. Bayan ka kammala kwanaki 120 an hura maka rai, za a umarci mala'ika ya rubuta me za ka mallaka a duniya in ka zo. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah yake cewa innahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Babu wata rai da za ta mutu sai ta kammala duk arzikin da Allah ya tattara mata, sai ta cinye abinta a duniya. Wannan hadisi a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancin shi cikin Sahihul Jami da Sahihul Targhib wa Tarhib da Silsilar Sahiha da Takhrij Ahadisu Mushkilatul Faqr. Ya tabbatar da ingancin wannan hadisi. Komi da aka rubuta, komi da zaka mallaka duniya na arziki na addini da kuma arziki na gangar jikinka na rayuwa, sai an rubuce shi. Kuma ba za ka mutu ba sai ka cinye arzikinka gaba ɗaya, kuma ba za ka taɓa cin fiye da naka ba. In mutane suka gano waɗannan, dole su yi imani da ƙaddara, kuma in suka yi imani da ƙaddara za su zauna lafiya, za su hutar da rayuwarsu, ba za su fitintini kansu ba. Me za ka mallaka duniya? An rubuta. Duk abin da za ka mallaka duniya an rubuta na arziki. So da haka ba sai ka je neman haram ba. Ko ka tafi neman haram ɗin, ba ka wuce rabanka. Ko ka haƙura da halal, rabanka ba zai rage ba. To me zai kai ka ga haram ɗin? In Allah ya rubuta maka yau abin da za ka mallaka, yanzu kai ne za ka halatta shi ko ka haramta shi, amma dai zai zo. In ka bi hanyar haram, can za ku haɗu da wannan rabon naka a hanyar haram. In ka bi hanyar halal, can za ku haɗu da shi a hanyar halal. Saboda haka kada ka ƙiyasta ma kanka cewa hanyar haram za ka bi wajen neman rabonka. Rabanka ɗin nan ba zai daɗu ba, ba zai ragu ba. In ka bi hanyar haram, can za ku haɗu. In ka bi hanyar halal, can za ku haɗu. Don me zai hana ka bi hanyar halal? Tun da bin hanyar halal bai sa arzikin ya ragu, kuma bin hanya haram bai sa arzikin ya ƙaru. To don me muke ɓata a kanmu lokaci? Mu je mu ta bin miyagun hanyoyi muna ɗebo ƙamuya-muya, kuma rabon nan Allah ya riga ya tsara mana, ko mun bi hanyar nan ta haram ko ba mu bi ba za mu samu rabon mu. Abinda ɗaya ake so ka bi asbab, in ka bi asbab shikenan zaka cimma rabonka. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Bayan wannan manzo Allah ya ce wa ajalihi, sai kuma a rubuta ajalin wannan mutumin. Duk yana cikin mahaifa, duk yana cikin mahaifa aka yi wannan. Ba a ko kammala ma zaman shi jaririn cikakke ba a cikin mahaifan ma, duk an rubuta wannan. Sai a rubuta ajalinsa, a wace rana zai mutu, a wane wuri zai mutu, da ƙarfe nawa da minti nawa, da sakan nawa, wane sababi ne zai ɗauki ransa, duk sai an rubuta. Duk sadda na zo wajen irin wannan nukan tuna wani misali da Allamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake ba da misali. Wannan misalin yakan yi min daɗin faɗi. Da na zo ga irin wannan gabar sai in tuna wannan misalin da ya yi, Allah ya ji kansa da rahamarsa. Yana bayani akan la tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Sai ba da misali, rai bata san ina za ta mutu ba. Yace akwai wani ɗan uwansa, ɗan uwansa ne na jini, yana da tsohuwa ta manyanta ba ta da lafiya. Sai suka shirya za su tafi aikin hajji da ita. Lokacin kuma tafiya ce suka shirya ta ƙasa wadda ake yi saman raƙumma. Sai ɗan uwan nan na Uthaymin, na al'alamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, suka kama hanya, suka shiga tawaga za su tafi Makka. Suna kan hanya sai aka yi zango da za a huta. An yi zangon nan za a huta, sai ya ɗan koma gefe da mahaifiyar tasa don ta samu ɗan lokaci tunda ba ta da lafiya, ta ɗan sha iska, ta saki jikinta ta huta. Ya aje ta tana hutawa. Shikenan sai tawaga ta wuce ba su sani ba. Ko da suka ankara tawaga ta wuce ta basu. Da suka tashi sai suka ɓace hanya. Suna ɓace hanya suka yi ta tafiya, suka yi tafiya mai nisan gaske. Sai suka waye gari a wani ƙauye tsakanin wasu duwatsu. Suna zuwa sai suka yi tambaya, suka ce ai ga inda suke son su tafi, za su tafi aikin umra ne, sun nufi hajji ne, Makka suke hari. Aka ce kai kai kai, ai kun rabo shiri tun rani, ai kun ɓata ɓatar ma ba ko ta misali ba, yanzu ba magana gwada muku hanya ake ba, ku zauna tukunna ku huta ku sha ruwa, in kun natsu sannan a kai ku inda za a kai. Ai ma kun ɓace ma hanya gaba ɗaya, ba ku ko kusa ma da hanyar zuwa Makka ga wanda ya fito inda kuka fito. Aka sauke raƙumi, tsohuwa ta sauka da niyyar za su huta kafin a gwada musu hanya. Tana sauka sai Allah ya zarara. Malam ya ce kaga la tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu inda rai ta san cewa wani gari za ta mutu. Allah ya rubuta wannan garin za a ɗauki ran tsohuwan nan, ita bata san garin ba, wani nata bai sani ba, ɗanta bai sani ba, ba su da niyyar zuwa garin, bai cikin ajandar su. Haka kawai suka kama hanya, sun shirya za su tafi aikin hajji ko umra, amma me Allah shi kuma ba wannan yake nufi ba, so yake ya je ya tabbatar da alkawarinsa, ya tabbatar da abin da ya tsara mata na rayuwa cewa za a ɗauki ranta a wannan garin, kuma dole sai ta je garin. Lokaci ya yi, saboda haka dole ta kai kanta inda nan aka rubuta za a ɗauki ran. Tana zuwa wurin ana sauke ta ana zara ran, dama kawai jira ake ta iso, lokaci ya yi. Misali na biyu da ya bayar, yanzu nan misali ne da ke gwadin inda aka ce za a ɗauki ranka nan za a ɗauka, ba za a taɓa ɗauka shi wani wuri ba. To kuma ko an ce nan za a ɗauka kuma sai lokaci ya yi. Lokacin kuma la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, baka ƙarawa baka ragewa. Duk wata na'ura da likita zai sa maka bai ƙara minti ɗaya bai ragewa. Lokacin na yi za a wuce kawai, sai dai likita ya ta iyaka ƙoƙarin shi don ya tsara aikinsa, ya yi abin da ya kamata ya yi, amma me hukuncin yana ga Allah, kuma ya riga ya tsara, ba zai daɗa ba, ba zai rage ba. Sai ya ba da misali, Wata rana wani ya taho zuwa junction, mota ta taho, wannan ya taho, suna zuwa junction za su haɗe, sai wannan ya ga wannan, wannan ya ga wannan, kowa zo da gudu, sai wannan ya haɗa birki, wannan ya haɗa birki, sai suka tsaya cik. Yayin da wannan ya haɗa birki, wannan ya haɗa birki, suka tsaya cik, kowa ya gamsu ɗaya ya tsaya, sai wannan ya taso kuma wannan ya taso, suna tasowa kyaf sai suka haɗe, suna haɗewa sai aka zara ran guda. Sai Malam ya ba da misali cewa wannan misalin yana nuna mana cewa ko da suka iso Allah ya ƙaddare da sun haɗe za a zara rai, kuma sun taho akwai wasu 'yan seconds ko da na ƙyafta ido ne lokacin bai cika ba. Don haka Allah ya riƙe wannan ya riƙe wancan, ba za ku haɗu ba lokaci bai yi ba, tunda an rubuta da an haɗu za a zara ran, kuma kun taho lokaci bai yi ba, don haka aka riƙe wancan aka riƙe wannan, sakan ɗin nan ya cika ɗaya ko biyu, sannan aka sako su suka zo suka haɗe aka cire ran. Don ba zai yiwu a cire ran kafin lokacin ba, kuma ba zai yiwu su haɗu ba a cire ran ba, don an rubuta da an haɗu za a cire ran. Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. To duk za a rubuta wannan cikin mutum na cikin cikin mahaifiyarsa. Wace rana zai mutu, a shekara kaza, ranar kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza da minti kaza na shekara kaza, a wuri kaza za a karɓi ran shi, kuma sanadiyar mutuwar ita ce kaza. Babu gudu, babu bambanci. Wa amalihi, sannan za a rubuta ayyukansa. Mala'ikan zai rubuta ayyukansa. In ya zo duniya me zai yi? Zai yi karantarwa, zai yi noma, zai noma gona kaza da kaza, a'a aikin gwamnati zai yi, zai riƙe mukami kaza da kaza, a'a ɗan kasuwa zai zama, zai yi ainihin kasuwanci a kasuwa kaza, zai mallaki shago wuri kaza, daga rana kaza zuwa kaza zai koma gari kaza, zai yi kaza, a'a zai riƙa yawo ne daga gari kaza zai ci kasuwa kaza, duk an rubuci. Duk sana'ar da za ka yi, direban mota ne zai yi, ko a'a ɗan dako ne zai yi, sana'ar dako zai yi, shin shi mai tafin ne na kwamfuta, ko a'a zai riƙa wace sana'a ne, ɗan sakai ne, duk wata sana'a da za ka yi, duk wani aiki da za ka yi an rubuta, ranar kaza ga abin da zai yi, ranar kaza ga abin da zai yi, duk an rubuta an aje. Duk an gama wannan. Maganganun da za ka yi an rubuta, ayyukan da za ka yi na gaban jiki an rubuta, ayyukan da za ka yi na zuciya duk an rubuta. Bayan an yi wannan, don haka kaga ashe babu wahalarwa. Ka tsaya kana ta aiki, ni ina neman mukami kaza, wane ne ya hana ni? Mun yi siyasa mun wahala, an ƙi bani mukami kaza, amma an ba wani. Kai ba a rubuta ba ne, da an rubuta da ka samu. Ina so in samu mukami kaza, ni ya kamata in zama darakta kaza a wuri kaza, amma wane ya min bakin ciki, sababi kawai ya zama. Amma an riga an gama aikin tuntuni, kana wahalar da kanka ne kawai. Allah ya riga ya gama tsarawa. In ka gane wannan sai ka zauna lafiya. Abu na huɗu, wa shaqiyyun aw sa'id, sai a rubuta dan wuta ne ko dan aljanna. Allah madaukakin sarki ya ce faminhum shaqiyyun wa sa'id. Fa amma alladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majdhub. Allah ya ce cikin mutanen nan da muka tsara halittar su haka, akwai marashin arziki dan wuta kenan, akwai mai arziki dan aljanna kenan, shaqiyyun wa sa'id. Allah ya ce to su shaqiyai cikin wuta za su zauna. Shine fa ammal ladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Can kuma sai ya ce wa ammal ladhina su'idu, su ko ‘yan aljanna waɗanda suka samu sa'ada su ne ‘yan aljanna, fa fil jannati khalidina fiha, su kan aljanna za su shiga su dawwama ciki, Allah ka samu cikinsu. Kaga ashe Allah ya kasa tawagar kala biyu, akwai ɗan wuta akwai ɗan aljanna.
Kuma duk an riga an tsara yana cikin mahaifiyarsa. Shi yasa Allah madaukakin sarki a wani wurin cikin Suratut Taghabun yake cewa huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min a cikin Suratut Taghabun. Allah shine ya halicce ku, cikin ku akwai kafiri akwai mumini. Kafiri shine shaqiyi, mumini shine sa'id. Allah ka raba mu da kafirci ka tabbatar da mu. To waɗannan rubutun da mala'ika zai yi a ina za a rubuta? Littafi ne za a aje? Ko ina za a aje shi? A ina za a yi? A goshin shi za a rubuta. Zai rubuce duk rayuwar a goshin shi. Ta yi wani ya mamaki, to duk a filin goshin ina za a iya rubuta duk rayuwar wani? Wani ya shekara 100, wani ya yi ɗaruruwa, duk a nan. Wannan abu ne mai sauƙi. Abinda ake so da kayan an yi bayani ka yi imani, amma a wannan lokacin ai ba mamaki. Kana ina mutum zai ɗauko memory ko flash memory a rubuta miliyoyin kalmomi, kuma wannan ɗan flash ɗin duk ya kwashe su. Memory in za ka manna irin shi a goshi, memory nawa? Sai ka je ka samu 8 giga, in 20 giga ma akwai fiye da haka, guda nawa za ka manna a goshinka? Ya makale ma, ka makala shi kawai zufa ta liƙe shi, ba a ma san da shi ba. To wannan fa tsarin ɗan adam ne, to ina ga tsarin Allah? Haka za a yi a rubuce. Wannan ilimin ya gagari likitocin duniya shi ma. Babu wani likita da na'urar shi ta taɓa ɗauko hoton wannan rubutun da mala'ika ya yi a goshin jariri, balle a gano wane zai zama shugaban ƙasa ko ba zai zama ba. Babu wani likita, babu kuma wani injiniya, babu wata ma'aikatar da ta ƙera irin wannan na'urar, babu wannan kyamarar, babu wani mai kyamarar da yake iya ɗauko wannan, balle a gani gashi an rubuta wane zai mutu ranar kaza, ko kuma wane zai mallaki kaza ba zai mallaki kaza ba. Babu mai iya gani, likita bai sani ba, na'ura ba ta sani ba, balle sauran gama garin mutane. Babu wanda zai iya gane wannan sai Allah. Ko shi mala'ikan da zai rubuta bai sani ba sai radda Allah ya gaya mai cewa rubuta kaza. Don haka shi kansa mala'ikan kafin ya rubuta bai sani ba, sai da Allah ya sanar da shi cewa ga yadda zai zama rubuta. Allah shi ya ban kanshi sani. To bayan an yi wannan, kaga sai magana ya ci gaba da rayuwa har haihuwa. To a ƙarƙashin wannan jama'a akwai wasu hukunce-hukunce da yawa da malaman fiqh suka fitar. Za mu iya kawo kaɗan daga cikinsu. Misali, mace idan tana da ciki, in mace na idda aka sake ta, haifa cikinta shine idda ko? Idan mutum ya saki matar shi yanzu sai ta haihu gobe, ta gama idda, ana iya ɗaura mata aure. Dan haifa cikin shine iddarta. Da mace za ta zo tana da tsohon ciki ya isa haihuwa, sai suka zo suka yi saɓani da miji, ran shi ya ɓaci sai ce na sake ki. Ta ce ka sake ni? Sai ta firgita. Wannan firgicin da tashin hankali kawai sai ya zazzaɓo haihuwa, sai ɗa ya fito. Ta gama idda, domin sakin ya zo kafin.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول.
والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.